Sake saduwa a cikin sabon shirin nan na Tare da Adama. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ke ilmantar da mu, ya wayar mana da kai game da illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To a yau dai a shirin mun zaga ne, mun yi magana da mutane daban-daban, musamman ma iyaye maza da mata. Mun ji ra'ayinsu game da wato wani magana da mutane ke yi cewa yawanci suna cewa laifin iyaye ne yara suke shiga wannan harka na shaye-shaye. To ko ma laifin wane ne? Bari dai mu ji daga bakin wato asalin iyaye kenan, maza da mata, da kuma su kansu matasan. Daga nan sai mu gane asalin laifin wane ne. Kasance tare da mu.
Yawanci ana ganin laifin iyaye mata, kuma uwa ba za ta haifi ɗanta ta ce ya je ya wulaƙanta ba. Uwa tana sai da kayanta domin ta karɓar wa ɗanta ‘yanci. To ‘yancin shine za ka sai da kayanka ka sa ɗanka a makaranta ya je karatu, zai yi ƙoƙari a makaranta ya yi karatu, zai samu aiki, zai duk jarabawa in ta zo yaro zai zo miki na ɗaya, zai zo miki na biyu. Na farko kenan. Idan ya zo ya yi ƙoƙari a makaranta ya ci wannan jarabawa, kin gani iya da capacity neman samun aiki a gaba. To sai wanne kuma wanne bai tsaya ya yi kula da karatun, sai a ɗauki aikin shi sai a baiwa shi na ɗan talakan. Ke uwa kuma kin gama ƙare babinki da talaucinki da kuma kin gan faranta ma ɗanki rai a makaranta, sai kuma wanne ike da shi sai a ɗauka sai a ƙara mishi. To a lokacin yaro idan ya fusata sai ya sa kanshi a cikin halin da ba nashi ba. Kin gane? Yau da idan aikin da uwarsa ta sa shin nan, ta buga ƙirji da uba da uwa suka yi, suka biya mishi makaranta yayi, ya samu abin yi, ba zai tsaya ya wulaƙanta kansa ko kuma ya tafi wurin wani shaye-shaye ba. To amma yawanci yanzu ana ganin laifin mu iyaye, mu ne muke sa 'ya'yanmu cikin wani hali. Ba za ka haifi ɗa ka ce ya wulaƙanta ba. Kuma yanzu a zamanin da muke cikin nan, rabi da kwata yanzu iyaye mata su suke ci da 'ya'yansu, suturar su, makarantar su. Uba bai san me yake a rayuwa ba. Wani uban idan gari ya waye zai tashi ne fa ya barka kai da 'ya'yan, bai san me za ku ci ba, bai san damuwanku ba, bai san ciwon ɗanka ba. Wani ma ka gaya mishi ka ce ɗa na ciwo, wallahi in ya ga dama ya ce maka ya mai jikin ya tashi da safe, wani ba zai ce maka ma ya jiki ba. Mu ne muke yunƙuri mu ga mun faranta ma 'ya'yanmu rai a rayuwa. To kuma idan sun samu ci gaban, sai kuma na sama da su sai a danne musu ci gaban, sai a bai wanda bai san bai iya kwance a gado, a ɗauka a bashi. Kin ga wani baƙin ciki ne yake sa shi yake shiga wannan hali. Amma mutum bai taɓa sa kanshi a cikin wani hali ba. Allah kuma ba zai sa bawa a wani hali ba. Ita rayuwa ce, kuma muna roƙa musu Allah Ubangiji ya taimake mu a kansu. Mu ma iyayensu ba mu gama shiryuwa ba, Allah ka shirye mu. Abin da za mu yi fata kenan.
To abin da zan iya faɗa kaɗan daga cikin wannan abu wanda na sani, na farko iyaye suna daga ciki. Sakamakon kuwa duk yadda aka ce yau Allah ya baka amanar ɗa, to dole sai ka kula da shi. So duk lokacin da ka ga ɗanka da wani aboki wadda ka ga zuciyanka bai raya da shi ba, to ya kamata a ce ka sa ido a kai, ka kira ɗanka, ka yi mishi tambayoyi. Idan ma yaron bai iya baka amsa mai kyau ba, ka samu yaron abokin ka yi mishi tambayoyi.
A laifuffuka gaba ɗaya laifinmu iyaye ne. Mu ne, mu ne, mu ne, mu ne, mu ne iyaye, laifi na gare mu ne, da mu maza da mata gaba ɗaya. To makasudi wannan abubuwa za mu haɗa kai ne, mu nukusar da kanmu da mu da iyayenmu da yaranmu, mu nukusar da su, mu ba su kyakkyawan tarbiyya. Ina kuka tafi, ina kuka je, ko saƙo ne muka musu, sai mu yi bincike. Wane ku natsu, ku natsu, duniya yanzu babu kyau. Shaye-shaye, na zaga Enugu, Port Harcourt, Benin, Lagos, na ga abubuwa daban-daban daban. Wata ƙungiya da mummunan ƙungiya na gani da arewa duk na gani. Na gani muna cikin tafiya da maigidana, sai in gani an sassare mutum da asuba, an sassare mutum kamar gunduwan rogo an tara a hanya. Sai in ce direba mu tafi, ni zan faɗa mishi in ce mu wuce ba komai. Eh, To dai na nan in muka lokacin da mun tashi muka koma Enugu, to haka nan za mu sake mu gani su nasu, sai ka ji sun ce wane ina za ka, ina za ka, su ɗauki mutum da ƙarfi su sa mutum a moto. Su ja da mutane a sa su a moto, sai a rasa yanda yake. Akwai kwana ɗaya biyu sai a ce wane ya ɓata, wane an neme shi ba a gani ba. To abubuwan da yake dame mu kenan gaba ɗaya yanzu a ƙasar nan. Aikin shaye-shaye na farko yakan sa yara su yi sata, yakan sa a kawo wani abu bai taka kara ya karya ba, wani abu bai isa ma ƙishin ruwa ba, sai a ja yara su je suna tututu hauka, sai ka ga yaro sai ya je ya kwanta a juji, yana nan yana yawon banza. Kai uba kana kwance a gida fa baka san ɗa ma ka haifa ba. To abubuwan nan damu mutane a ƙasar nan ya damu. Muna so a ƙarshe, a irin ni Malam Sule yau wanda zan faɗa a ƙarshe yau, maganan shaye-shaye, idan muna so mu daina, a daina shaye-shaye, mu sa yaranmu a makaranta, mu rinka kuma muna je muna duba makaranta sun zo ko ba su zo ba. Ba damun teacher za mu dame su ba, ba surutu za mu je da faɗa ba. Duk abin da za a yi mu riƙa bi yaranmu, tunda mu muke biya musu school fees, sai mu bi su kuma a nan mu je mu bincike su, sun zo makaranta ko ba su zo ba. To shine gaskiya kawai. Yawwa, don lamari yau idan ba za mu masa maganan shaye-shaye ba, abin sai abin mu karan kanmu ma za a kwashe mu a je a zuba mu a jeji. Yawwa, kai da ɗanka zai ɗauke ka, shi zai haɗa muka allegation, ba wani na wani wuri ba. Aikin shaye-shaye ya kawo abubuwa da dama daban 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 daban, ba zan iya ƙirga ba. Idan zan ƙirga matsalar shaye-shaye, daga nan za mu kai gobe ba mu ƙare ba. So dangane da waɗannan abubuwa, mu yi hattara, mu yi tunani, domin a shaye-shaye Ubangijinmu karan kansa ya ce kamru, kamru ita giya kenan. Yawwa, in an zo waje taba kuma, inna mubazzarina, duk gaba ɗaya mutum an Allah ya hana, cikin Bible ma Allah ya hana. Yawwa, bai ga gaba ɗaya sun ƙi taba haramun, masu ma boka kenan. So dangane da waɗannan abubuwa, halolin shaye-shaye yana da dama a ƙasar nan, sai mun dawo mun zauna ƙasa. Muna so mu yi maganin shaye-shaye, kowa ya sa ɗansa a gida tun 6 bai yi ba, ya kulle ƙofa ya zauna gida tam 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 tam. In bai zauna gida ba, to a harkar shaye-shaye kuma a nan mu iyaye mu haɗa kai da ‘ya'yanmu da sarki da dagaci da wane da wane gaba ɗaya da gwamna, mu haɗa kai mu meeting, mu zauna magana kowane anguwa, kowa duk ɗan da aka gan shi a waje fitina ne, duk ɗan da aka gan shi a waje a kama shi a yi masa abin da doka ya azana. Kowa kawai, ko ma wane ne, ko jami'an tsaro ne, in ya by mistake a kama shi. Shi sarki da kansa ya by mistake ma a kama shi. Shaye-shaye ya kawo fyaɗe, ya kawo sata, ya kawo abubuwa dai gashi barkatai. So dangane da waɗannan abubuwa, Ubangiji Allah, Allah, Allah na roke ka, Allah na roke ka albarkaci wannan wata. Ubangiji Allah ka dafa mana, Allah ka nura mana, Allah ka saka mana, Allah ka yafe mana.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. To mun ji dai daga bakin iyaye maza da mata da su kansu matasa. Sun faɗa mana cewa babu yadda za a yi a ce ka haifi ɗanka kuma ka sa shi ya je ya shiga wani harka wanda ba harka ba ne mai kyau, musamman ma harka na shaye-shaye. To kuma menene in an ga laifin ɓera a ga da daddawa, in ji Hausawa. To da fatan dai wannan zai zama ishara musamman ga matasa su guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin ba yadda za a iya haifar maka da ɗa mai ido. Idan bidiyon nan da ka kalla ya amfane ka ko ka ƙaru da wani abu daga ciki, ka yi liking, ka yi sharing, kuma kada ka manta ka yi subscribing, saboda za mu yi ta kawo muku abubuwa na wanda zai ilmantar da ku, ya faɗakantar da mu baki ɗaya, ya kuma wayar mana da kai. Sunana Adama Musa Muhammad, ku ci gaba da kasancewa tare da Adama. Sai mun sake saduwa.